Sunan kaga albait gida kenan. To daga nan Allah madaukakin sarki sai ce wallazina yabituna, wanda suke kwana amma ba bacci suke yi ba. Sai Allah ya ce li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna masu sujada da tsayuwan dare a gaban ubangijinsu. To wannan ita ce siffa ta biyu. Sai siffa ta uku wanda muka fara sai lokaci yayi. Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin aya ta 65, mala a ƙara karanta mana, wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yaquluna, su ne daga cikin siffofin bayin Allah mai rahama, su ne wanda koyaushe yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana asrif anna azaba jahannam, ya Ubangijinmu ka juyar da mu daga wutan ko azabar wutan jahannama, domin inna azabaha kana gharama. Ya Ubangiji, azabar wutan jahannama azaba ce wacce take dan adam in ya shiga cikinta ba zai iya kuɓuta ba sai in ka kuɓutar da shi, ya Allah madaukakin sarki. To kaga wannan yake nuna mana ashe da daga cikin abin da mutum ya shi ne muka buga misali jiya, muka ce mutum ya fara roƙon aljanna sannan ya roƙi tsarin Allah madaukakin sarki daga wutar jahannama. Jahannama tana da azaba. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa wutar jahannama da kanta ta kai ƙara wurin Allah madaukakin sarki, ya akulu ba'daha ba'd, sashi yana cinye sashi. Shi yasa a wasu ayoyi da Allah madaukakin sarki yake cewa wailun a cikin Alƙur'ani, wailun yawma idhil lil mukazzibin misali. Shi yasa wasu malamai sai suka ce wailun ɗin nan wadin fi jahannam, wani kwari ne a cikin wutar jahannama wanda ita kanta jahannama tana neman tsari daga wannan. Wutar jahannama ta kai kuka wurin Allah madaukakin sarki. Da ta kai kuka wurin Allah madaukakin sarki cewa sashin da yana cinye sashi saboda ba abin da za ta ci. Sai Allah madaukakin sarki ya ba ta dama ta yi numfashi guda biyu a cikin shekara. Shi ne lokacin da muke ji lokacin zafi da kuma lokacin sanyi. A cikin wutar jahannama akwai inda azabar su tsananin sanyi ne, akwai inda azabar su tsananin wuta ne. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya ba ta dama a shekara ta yi numfashi guda biyu. Shi yasa lokacin fa'idar yana nuna mana tabbas akwai wutan kenan, tabbas akwai ta. Kuma ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun nuna mana tabbas akwai wuta tana nan, ba kamar yadda a jahiliya suke inkari ba. Ɗaya ne daga cikin firkoki da suke da awon musulunci, su daga cikin aƙidarsu suna cewa wai wutar Allah madaukakin sarki bai halicce ta ba, sai ran tashin kiyama Allah zai halicce ta. Kaga wannan kuskure ne, aƙida ce wacce take ta saba makarantarwar Qur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna da dalili su a wurin su. A wurin su dalilin su ce maka ai Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Fajr, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam. Kaga in baka da karatu baka san me ake nufi ba sai su fitar da kai. Sai su ce waji'a yawma idhin, ai a wannan yinin ne za a zo da wutar jahannama. Eh, za a zo da ita ne dan ta ɗibi wanda za ta ɗiba cikin wa'inda suka yi rashin aiki, suka yi rashin kirki a duniya, amma ba wai a ranar ake halittar ta ba. Hadisai da dama sun nuna mana wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Madina, sai ya ji wani ƙara, ya ji wani ƙara. Sai sahabbai suke tambaya masu Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji wani ƙara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu wani dutse ne aka jefa shi cikin wutar jahannama shekara 70 kenan bai kai ƙarshen wutar ba, sai a ranar da suka ji ƙarar ranar da ya kai ƙarshe. To kaga wannan yake nuna mana akwai ta kenan shi. Sannan da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an nuna mishi gidan aljanna, Nuna mushi gidan wuta, an nuna mushi jinsin mutanen da za su shiga aljanna da irin jinsin mutanen da za su shiga wuta, da wasu laifuka da dama, da kuma irin azabar da ake ma masu irin wannan laifin. Duka in ka tattara wannan dalilai, sai su nuna maka tabbas wutar tana da an halicce ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ce kowace sallah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin sallama sai ya roki Allah madaukakin sarki daga wasu abubuwa guda huɗu. Na farkon shi ne wutar jahannama. Yana ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min fitnati al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal." Wa inna abubuwa guda huɗu. Hadisin Abdullahi a bayan tahiya, in mutum ya tahiya ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da wa'innan addu'o'i, wannan neman tsari guda huɗu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ashe da ni da kai da ke da dukkan mu ya fi cancanta mu yi. Idan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'inda aka ba su aljanna tun suna duniya, amma ba su daina neman tsarin wutan jahannama ba, to ashe ni da kai ya kamata mu dinga yin wannan addu'a. Kuma wuta da muke gani bala'i ce da musiba. Kuma Allah madaukakin sarki ya rantsuwa kowa sai ya bi ta kan wuta, kowa sai ya bi kowa. Shi ke da shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina neman tsari daga wutar ba. Sahabbai da aka ba su aljanna ba su daina neman tsari daga wutar jahannama ba. Har Nana Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya manzon Allah, ya wannan al'amari zai kasance?" Sai ce: "Ai Allah madaukakin sarki ya riga ya rantsuwa kowa sai ya bi ta kan wuta. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya." Allah madaukakin sarki ke cewa babu wani ɗaya daga cikin tabbas sai ya bi ta kan wutar jahannama. Shi ne abinda za mu je ana mana magana akan tashin kiyama, ake magana akan sirati, wata gada da take kan wutar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a siririya ce kamar yadda gashin ɗan adam yake, sannan kaifinta mu ɗauka kamar reza haka yake. Shi ne sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya al'amarin zai kasance. Sai yake cewa: "Ya ke Aisha, yadda al'amarin zai kasance, wani zai wuce ta kan sirati, ta kan wutar jahannama, kalbark, kamar yadda walƙiya take fitowa." Yadda walƙiya take fitowa, kaga tana fitowa ne saƙon kawai ta kawo haske ta ɗauke. To haka wani zai wuce. Wani zai wuce ta kan wutar jahannama kamar ingarman doki wanda ya fi kowanne gudu. Wani zai wuce kamar saniya, wani zai wuce yana tafiya, wani zai wuce yana rarrafe, wani kuma Allah madaukakin sarki ya kare mu zai fada cikin wutar jahannama. Abin da yake shine kan siratin, bayan siratin akwai kanali, akwai wasu ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin kuma dukkan su na mu'amala ne. In ka wuce na gaskiya, wannan yana da gaskiya ko maƙaryaci ne, wanda yana sada zumunci, ƙungiyoyi ne daban-daban daban. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai wuce duka sun yayya kushe shi saboda ya aikata wasu laifuka, amma dai bai kai ya fada cikin wutar ba, sai Allah madaukakin sarki ya tsayar da shi. To duka wannan yana nuna mana tabbas akwai wutar jahannama. Kuma Allah madaukakin sarki bai halicci wuta da musulmi ya shiga ba. Allah madaukakin sarki bai yi wuta da musulmi ya shiga ba. Me zai nuna mana haka shine mamakin da mala'iku suke yi idan aka kai mutum wuta, bacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu wa'azi. Ga ayoyi nan da yawa. In muka ɗauki a suratul Zumar, to Allah madaukakin sarki ya ce: "Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara." Allah madaukakin sarki zai tattara waɗanda suka kafirce masa, suka yi sabo, za a yi tawaga da su, tawaga tawaga, za a tafi da su, mala'iku za su kora su wutar wurin wutar jahannama. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha, har lokacin da za su zo sai a buɗe musu wutar, sai mala'iku su kalle su, su kalle su, wa'innan an aika musu da manzanni amma har su sakaci su shiga wuta. Shine wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum, shi ko wannan al'umma manzo bai zo muku ba ne har ku bari ku zo ku shiga wuta? Yatluna alaikum ayati rabbikum, yana karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma yana gargaɗi, yana muku wa'azi, yana muku kashedi akan wannan yinin naku. Sai su ce ne, sai su amsa su ce: "A Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Sai su ce tabbas. Kaga shi ne cikin suratul Mulk har sai su faɗa. Qalu bala qad ja'ana nazirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sai su ce tabbas, su gaya ma mala'iku tabbas Allah ya aiko ɗan sako, Allah ya aiko mai wa'azi, Allah ya aiko annabi. Amma sai muka karyata muka ce a'a, ba Allah madaukakin sarki ya ce ba, abin da yake faɗa ba haka ne. To kaga dukkan wanda yana nuna mana su kansu ashe mala'iku suna mamaki. Mu ɗauka, mu bar sauran al'umma, mu ɗauka a matsayin ka na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matsayin ka na musulmi. Mutum ya sakaci har ya aikata wani aiki ya ƙi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. A baka rayuwa da dama, ka yi Ramadana sau 10 sau 20, amma ba ka yi aiki guda ɗaya ba wanda Allah madaukakin sarki zai lulluɓe ka da rahama. Ashe ko ya kamata kowa ya zauna ya kai shi misali kullum. Shi yasa maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya dinga makai shi hisabi kafin ranar hisabi ya zo. Kowa ya zauna ya dinga shimfiɗa rayuwar shi yana tunani. Me ne ma Allah madaukakin sarki? Addinin Allah ne na gabatar masa. Ina ne nake takaitawa? Ina ne nake kuskure? Kowane ɗan adam yana kuskure. Amma Allah madaukakin sarki ya ce ina shirye da in gafarta muku. To me yasa mutum zai yi jinkirin neman tuba? Tunda innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah da kanshi ya faɗa. Shi na san tabbas kuna kurakurai cikin dare da yini. Kuma ni mai gafarta zunubai ne gabaki ɗaya. Ku nemi gafara ta mana in gafarta muku. To tunda Allah madaukakin sarki ya faɗa haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa, to me muke jira? Me nake jira? Me kake jira? Me kike jira? Me muke jira? Ba za mu nemi tubar Allah madaukakin sarki ba kafin nadama ta zo, ran da mala'iku za su ce me ya kai ka shiga cikin wannan wuta? To duka wannan yana nuna mana akwai wuta, akwai azaba a cikin wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Kuma wannan sura ma da muke ciki, Allah madaukakin sarki ya gaya mana wutar za a zo da ita gaban mutane ran tashin kiyama, ranar hisabi, wanda mala'iku dubu tana da sarƙoƙi guda 70,000. Kowace sarƙa mala'ika 70,000 ko mala'iku 70,000 suke riƙe da ita. Amma idan wutar jahannama ta hango masu laifi, sai ta dinga fuskewa daga cikin hannun mala'iku, tana so ta laso su. Haka Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin kima cikin suratul Mulk da cikin wannan sura, suratul Furqan. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idan ta hango masu laifi daga nesa, saboda fushi da take yi da fusata an saba ma Allah madaukakin sarki, sai ka ji tana wani huci, tana wani ihu. Shine a can Allah ya ce shahiqan wa hiya tafur. Tana ihu, tana kaka, tana so kawai a zubo mata wa'inda suka saba ma Allah madaukakin sarki. Dan ita ma baiwar Allah ce, ita umarnin da Allah ya bata kenan ta kona wa'inda suka yi laifi. To amma duk wannan magana da Allah madaukakin sarki yayi akan azaba da wutan jahannama da nau'ukan wuta da sunayen wuta da kuma ƙofofin wuta guda bakwai, dukkan su Allah madaukakin sarki ba ya yi su ba ne don musulmi ya shiga. In kaga musulmi ya shiga wuta, to ya kauce ma as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi. Yace wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula wa tafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Allah madaukakin sarki yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zai karanta musu wannan ayar, sai da ya ba su misali, sai da ya zana layi guda ɗaya, sannan ya zana wasu layuka a gefen dama, ya zana wasu a gefen hagu, sai ya ce musu wannan ita ce hanya ta miƙaƙiya, ku bi ta, kar ku bi wannan sauran hanyoyin da suke gefen dama ko gefen hagu. A hadisin sai ce babu wata hanya face akwai wani shedani a kanta yana kira zuwa gare ta. To kaga wa'incan hanyoyin su ne hanyar shiga wutar jahannama. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Shi yasa nace ai Allah bai halicci wuta dan musulmi ya shiga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umma ta za ta shiga aljanna sai wanda yake da kanshi. Shi ne yake amfani da dama ya tuba ko? Yake tuba. Shi ne alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah Wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk labaran da muka ba ku na annabawa, Annabi Nuhu da mutanensa da yadda suka kare, Annabi Shu'aib, Annabi Salih, Annabi Hud, Annabi Musa, duka ga yadda suka kare, Annabi Lut, dukkan su ga yadda al'ummarsu suka yi, ga yadda suka kare. Sai Allah madaukakin sarki ce shi yanzu ku lokaci bai yi ba da za ku kaskantar da kanku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki? Kada ku zama kamar wa'incan mutanen al'ummar da muka ba su tsawon lokaci, muka ba su dama na tuba, muka ba su damar da za su aikata ayyukan alkhairi, suka ki amfani da wannan dama. Shi ne ƙarƙashin wannan malamai suke cewa shi yasa Allah madaukakin sarki ya hore mana wannan dare na Lailatul Qadr, wanda Allah muke roƙo ya sa mu dace da shi, wanda mutanen da mutum sai shekara 1000 na bautar Allah madaukakin sarki, kai da kai shekara 60, 70, 80, wanda ya ƙoƙari shi ne zai kai 100 har mu dinga kallon shi, wani shekarar shi 100, to wani shi shekarar shi 1000. To in ya bauta a shekara 1000, kai da kai ta shekara 100, ai ba za ka kamo shi a aljanna ba ko kaɗan. Sai Allah ya ba mu dare guda ɗaya wanda in kai ibada a ciki za a baka ladan shekara 83 ka yi bauta. Kaga in Allah ya sa ka dace da guda 10, ka kamo wanda ya shekara 1000 a duniya. Ka dace da Lailatul Qadr guda 10, ai shi kenan. To amma Allah madaukakin sarki sai ya ce muka ba su irin wannan tsawon rayuwa. Fa qala alaihim al-amalu, zamani ya tsawo, fa qasat qulubuhum, sai suka yi tuba, sai zukatansu suka ke kashe. Sai Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, sai aka samu da yawa daga cikin su suna fita daga yi wa Allah madaukakin sarki da. Shi yasa sai aka gaya mana labarin su kan mu koyi da su. Duka wannan ba dan komai ba, dan kada mutum ya samu kansa cikin wanda za su shiga wuta. Akwai wanda za su shiga wuta a fitar da su, akwai wanda za su shiga wuta kuma har abada, akwai wanda za su zauna lokaci mai tsawo, iya gwargwadon iya laifin da suka yi, Allah madaukakin sarki ya fitar da su, dan ba za su dawwama a wuta ba. Sabanin aqida na khawarij. Aqidan khawarijawa su suna gani duk wanda ya aikata babban laifi, misali mutum ya karya, yana yin karya kawai shi dan wuta ne, ya fita daga musulunci, kuma zai dawwama a cikin wutan jahannama. Amma wannan sun yi kuskure. Shi duka manyan laifuka banda shirka, dukkan sauran laifukan yana ƙarƙashin mashi'a na Allah madaukakin sarki, so na Allah madaukakin sarki. In ya ga dama ya gafarta wa mutum, in ya ga dama sai an wa mutum azaba gwargwadon iya laifinsa, sannan a fitar da shi daga wuta a shigar da shi aljanna. Wannan shi ne aƙida ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ashabul kabira, masu aikata manyan manyan laifuka, suna ƙarƙashin so na Allah madaukakin sarki. Dan haka ba a yanke hukunci. Duk ibadar mai ibada idan ya rasu kar ka ce wani ɗan aljanna ne. Ba a yanke wa mutum aljanna, ba a yanke mashi wuta. Haka duk laifin mai laifi, matuƙar yana cin addinin musulunci sai ya rasu, kuma ba shirka yake yi ba, kar ka ce wani ɗan wuta ne. Shi ɗan aljanna sai ka ce kai muna sama wa da rai insha Allah ɗan aljanna ne. Shi kuma wancan da yake aikin laifi muna jiye mishi tsoron kar ya haɗu da azabar Allah da musulunci. Shi kenan ka zauna lafiya. Duk wanda yake aikata manyan manyan laifuka to yana ƙarƙashin so na Allah madaukakin sarki. Shi ne inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, sai ce liman yasha. Allah madaukakin sarki baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, amma ba ga kowa ba, ga wanda ya zaɓa yake so. To a nan ne sai ka ja layi ka ce ina cikin wanda Allah zai gafarta ma ko ba na ciki. Dan haka sai mutum ya nisanci duk wani manyan laifi wanda zai iya sa shi ya fada cikin wannan wuta da Allah madaukakin sarki yake magana, a wanda muminai, mutanen kirki, mutanen ƙwarai suke cewa rabbana srif anna azaba jahannam, ya Ubangiji ka juyar da mu, ka juyar da mu daga azabar wutar jahannama, ko ka juyar da azabar wutar jahannama daga gare mu. To kaga masu aikata aikin laifi kenan, duk wanda yake aikata aikin laifi yana buɗe wa kanshi hanyar halaka. Kamar yadda duk wanda yake aikata ayyukan da'a yana buɗe wa kanshi ƙofofi na shiga aljanna. To kuma kaga wannan mutum ba zai samu wannan ba sai da tarbiyya, sai an samu tarbiyya ruhiyya, sai kana da tarbiyya na zuciya da tarbiyya na addinin musulunci.
Shi ne har za ka gane cewa ka yi laifi kuma a yi maka nasiha ko a yi maka wa'azi ka dawo kan hanya. To sannan abu na gaba, sai Allah madaukakin sarki yake cewa ita wannan wutar innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Innaha, wannan haɗin dalili ne wanda yake komawa zuwa ga magana da aka yi akan wutar jahannama. Ai ma'anar shi shine inna jahannama sa'at mustaqarra. Lalle wutar jahannama shine mafi munin matabbata. Kenan akwai wanda za su ci tabbatu a cikin wutar. Mustaqar daga al-istiqrar ne, tabbatuwa akan abu. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ce lallai waɗanda suka samu kansu suka fada cikin wutar jahannama, sa'a makoma ta yi muni, wa muqaman, mazauni ya yi muni, mazauni da ya kyau ba, wanda a nan gaba a ƙarshe su kuma Allah madaukakin sarki za mu ji yadda zai yabi su bayan nasa wanda suke masa biyayya. Kaga kishiyan wannan su kuma sai a ce musu hasunat mustaqarran wa muqama. Wannan aka ce musu sa'at daga asu. Aka ce asu shine mummunan abu, abu mara kyau, abu mara daɗi. Shi kuma da aka ce hasunat daga alhasan ne ko alhusnu, abin da yake kyakkyawa, abin da yake mai daɗi, abin da yake mai kyau. Kaga opposite da kishiyar juna ne. Su ‘yan aljanna za a ce musu makoma ta yi kyau, su kuma wa'inda suka kauce suka faɗa wuta za su tabbatu a ciki. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce wannan mummunar makoma suka samu. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce mummunan makoma? Saboda akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda suke ƙara fassara mana wannan ayoyi. Suratul Nisa'i, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Sai ce illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai wanda suka kafirce ma Allah, suka yi shirka, wa zalamu, kuma suka aikata manyan-manyan laifuka ba su tuba ba, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, bai kasancewa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, wala liyahdiyahum tariqa, sannan Allah ba zai shirye da su hanyar da za su nemi tuba ba, illa tariqa jahannama khalidina fiha, sai dai hanyar wutar jahannama wanda za su dawwama a ciki. To ashe akwai wanda suke khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Akwai kuma wanda suke khalidina fiha inda ba sa abada ba, sai malamai suka ce al-muqsud tawil, za su zauna lokaci mai tsawo. Domin hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman, duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai daidai da bayan zarra na imani, to ba zai dawwama a cikin wuta ba. Allah madaukakin sarki zai fitar da shi. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, har aje a sanya shi a cikin ma'ul hayat, ruwan rayuwa, wanda zai fito kamar yadda shuka take fitowa bacin an kona shi. Allah ya kare mu. A wata ayar kuma Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira. Lalle Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suke kafirce masa kuma ya tanadi musu wata wuta mai kuna. Sai ce khalidina fiha abada, wanda in suka shiga cikin ta za su dawwama har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu wanda zai taimake su ba, ba wani masoyinka da zai ce bari ya ɗauka maka wannan azaba. Ai kowa yana gudu, kowa lada yake nema, kowa yana gudu kowa. Shi yasa tun a duniya muke ake so mutum ya gyara. Ba wani masoyi ko wani wanda zai taimake su daga wannan azaba ta Allah madaukakin sarki. A wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Duk wanda ya saba ma Allah madaukakin sarki, ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tabbas wutar jahannama tana nan tana jiran shi matuƙar bai tuba ba, kuma zai yi dawwama a cikin ta har abada. A wata aya sai Allah ya ce wa ma hum minha bi mukhrajin, ba za a fitar da su a cikin ba. A wata aya ce wa ma hum minha bi mukhrajin, Allah madaukakin sarki ba zai fitar da su ba, sai ce wa ma hum bi kharijin minha. A wacce aya Allah madaukakin sarki ce ba su zanto masu fita daga cikin wuta ba. To dukkan wannan ana tsoratar da mu ne fa akan wannan wuta ta jahannama, wanda bayan Allah mai rahama Suke neman tsari daga gare ta. Sai aya ta ƙarshe, Allah madaukakin sarki ke cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Yanda azabar wutar jahannama take, duk lokacin da aka yi musu azaba, fatar jikinsu ta ƙone, sai Allah madaukakin sarki ya sanya a canza musu wata fata sabuwa don su ɗanɗane azaba. Kuma wani babban tashin hankali shi ne azabar da za a yi ma mutum wanda ya shiga wutar gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, haka take hauhawa har zuwa iya inda Allah madaukakin sarki ya so, haka take hauhawa. Don haka mutum duk wani ɗabi'a da zai sanya mutum ya kauce daga ƙa'ida na addinin musulunci, to mutum ya kauce wa wannan. Duk wata siffa da aka ce ka siffantu da ita, wannan siffan mutanen kirki ne, mutum ya yi ƙoƙari ya siffantu da ita. Duk wata siffa da aka ce wannan siffa ta ‘yan wuta ne, mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan siffa, ya nisanci wannan aiki. Domin duk mai mummunan aiki, Allah madaukakin sarki ce inna hasa'at mustaqarran wa muqama. Wannan ita ce makomar shi, kuma makoma ta yi muni, wurin zama ya yi muni. Mutum ya zo duniya ya yi abin da zai kuɓuta daga azabar wutar jahannama. Shi yasa ƙarshen wancan hadisin sai sahabbai suka yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. San sahabbai, Allah ya kare yadda a gare su. Sai suka ce wa man ya aba ya rasulullah? To sallan waye ko zai fi shiga aljanna? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya, duk wanda ya mun biyayya ya mun da'a, hakika ya shiga aljanna. Wanda kuma ya saba mun, hakika ya shiga wuta. To kaga wannan duka yana nuna mana ashe wajibi ne mutum ya dawo ya koyi da abin da Allah yake so da kuma koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ne kawai abin da zai kare mutum daga shiga wutar jahannama, da dukufa wurin roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga wuta, da kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi. Wannan shi ne kawai kariya. Amma a gaban Allah madaukakin sarki babu wanda ya isa ya tsare ka daga azabar Allah madaukakin sarki. Babu wanda ya isa ya kare ka daga fushin Allah madaukakin sarki matuƙar ba ka tuba ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai siffa ta gaba malam, alladhina idza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wannan aya Allah madaukakin sarki yake cewa na daga cikin siffofin bayan Allah mai rahama su ne idza anfaqu, in za su ciyar da dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa israfi, ba sa wuce gona da iri, ba sa albazzaranci, walam yaqturu, kuma ba sa ƙauro, ba sa rowa, wa kana baina zalika qawama, suna tsaka tsakin, ba sa barna wuce iyaka, sannan kuma ba sa sakaci. To Allah madaukakin sarki muka duba ayar ya ce wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda idan za su ciyar. Ashe kenan ciyarwa tana daga cikin haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya ɗora a kan bayinsa. Mu ɗauka yanzu mai gida haƙƙi ne ya ciyar da iyalansa, haƙƙi ya ciyar da ‘ya'yansa. Idan bai yi ba, ya saba ma Allah madaukakin sarki al-infaq, wanda shi ma wannan infaki ɗin da ake magana yana daga cikin abin da ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya kuma ya haifar da taɓarɓarewar tsaro. Mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi kuma yana aiki da abin da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi kamar yadda Allah yake so, kuma yana ciyarwa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da umarni. Kaga wannan yana cikin mutane masu falala. Akwai kashi na biyu wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi amma kuma baya ciyarwa, baya ciyarwa, iyalansa ma baya ciyar da su. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan misali na wa'innan mutane wa'inda suke bayan Allah mai rahama. Yana da shi amma baya ciyar da iyalansa. To kaga wannan shi bayi da uzuri ba kwata.
Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana dama, liyunfiq zu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah madaukakin sarki ya ɗauko wasu mutane, matarka da 'ya'yanka suna ƙarƙashin ka, kuma daga cikin haƙƙi na auratayya akwai haƙƙi na ciyarwa. Sai zanto yana da shi amma baya ciyar da matarsa, yana da shi amma baya ciyar da 'ya'yansa. To barna tana iya shigowa, barna na shigowa mai girma. Wanda yake da shi baya iya ciyar da matarsa, in aka samu matar ba ta da tarbiyya, daga lokacin kuma ya koya mata sata, ya koya mata ɗaukan abinci ba tare da ya sani ba. Daga lokacin da yake da shi baya ciyar da 'ya'yan shi, ya koya ma 'ya'yan shi wata ɗabi'a ta cewa tunda mahaifinmu yana da shi kuma baya ba mu, yanzu bari mu ɗauka da kanmu. Waye ya janyo? Shi ne ya janyo. Daga suna ɗaukan nashi, suna ɗaukan nashi, in ba su samu nashi ba nawa za su ɗauka? Da wanda suka gani. To ashe wannan yana haifar da taɓarɓarewar tarbiyya kuma yana haifar da taɓarɓarewar tsaro. Idan ya gaza ɗaukar na mahaifinsa kuma mahaifin bai wadatar da shi ba, Allah madaukakin sarki ya ɗaura ciyarwa, tufatarwa, wurin kwana, samar da dukkan abin da iyalai suke buƙata na yau da kullum, duka Allah ya ɗaura akan mutum. Shi yasa sai wancan ayat da muka kawo, Allah ya ce kowa ya ciyar gwargwadon iya arzikin da Allah madaukakin sarki ya bashi. In Allah ya baka kaɗan, ka ciyar da kaɗan. In Allah ya baka da yawa, ka ciyar da da yawa. Sai dai ba a so ka yi ɓarna, kar ka wuce iyaka. Yanzu mu ɗauki misali, wanda bai ciyar da ɗansa ba, idan ya ji yunwa zai iya sata. Bai samar mishi da abin da ya kamata ba, bai samar mishi da ilimi mai kyau ba, bai mishi tarbiyya ta addinin musulunci ba, bacin yana da halin ya masa haka, sai tarbiyyar ta tabarbare, sai ya zanto mai shaye-shaye, sai ya zanto zai iya yin sata don iya makan shi abu. Namiji kenan, mace ba, baka sai mata jambaki ba ko ɗauka, baka sai mata mai ba, baka sai mata ɗan kunne ba, baka sai mata turare ba, kuma tana fita tana kallon ƙawayenta, za a samu tsaro a nan? Ba za a samu ba. Kana da shi ka ƙi mata, to za ta je wurin wani ya yi mata, za ta je wurin wani ya mata. Kaga waye ya janyo taɓarɓarewar tarbiyya? Mai gida. Saboda me? Baya ciyarwa kamar yadda ya kamata. Haƙƙi ne Allah madaukakin sarki ya ɗora, musamman ‘ya'ya mata, musamman ‘ya'ya mata, wanda saboda tarbiyyar suna da wahala Allah madaukakin sarki ya sanya lada mai yawa ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu ko ƴan uwan shi guda biyu mata, ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, za su zanto sutura, hijabi a gare shi daga shiga wuta. Za su zanto sutura a gare shi daga shiga wuta. Kaga shi namiji a takalif ɗin shi ko kuma abubuwan da yake buƙata ba su da yawa akan mace, akan mace. Shi namiji an ce ka koya mishi sana'a, ka koya mishi ilimi, ka yi mishi tarbiyya, ka koya mishi karatun Qur'ani, kuma ka koya mishi sana'a. Ita fa mace duk abin da yake kan yake na ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita yana kanka ne kafin ka aurar da ita. Lokacin da ka aurar da ita ta koma ƙarƙashin mijinta. Lokacin da babu miji, kila ta haihu, ‘ya'yanta yanzu sai su ɗauka. Kaga ita mace har ta bar duniya tana hannun maza. Ba inda aka ce ta kashe dukiyarta. Matarka ko miliyan 1 take ɗauka a wata, ba a ce ta sai magi na sile 5 ba, kai ne za ka siya. Kai aka ce ka siya. Ba a ce ta kashe komai ba, sai dai in ka ga dama tabarru'an, kana neman lada da sadaka da albarka, sai ka dawo ka tadda ta siyo buhun shinkafa. Yau ta sai komai da mai gida a mashi na siya da kuɗi na. Amma fa in kana kyautatawa ne, in kana riƙe naka ke, ita ma za ta riƙe nata. To dukkan wannan yana daga cikin abin da ya kawo mana taɓarɓarewar tsaro ya kuwa al'umma. Yake sa mutum ya sata, yake sa har a je a shiga shaye-shaye, yake sa har idan babu kuɗin za a iya baki haɗa baki da shi a sace shi saboda baban shi ya biya kuɗi a karɓo shi. Mun ga wannan da yawa, mun ga wannan da yawa. Mutum yaro ne zai je ya kai kan shi wurin kidnappers, a kama shi a kira mahaifin shi saboda mahaifin shi ya ba da kuɗin fansa. To ka duba ka bibi abu, anya mahaifin yana sauke haƙƙin da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa?
Allah anya yana kulawa da shi kuwa, anya ya ba shi tarbiyya mai kyau, ya ciyar da shi, ya tufatar da shi. In kuma ya masa haka, sai a duba ɗaya gefen, anya ba da haramun ba ne ya ciyar da iyalansa, ya biya mashi kuɗin makaranta da haramun. Wani zai zo ya same ka, Allah gafarta malam, na mushi kaza, na mushi kaza, na mai kai shi makaranta, na kai shi ƙasa kaza, na kai shi ƙasa kaza. To ya manta kuma kila daga cikin kuɗin da ya kai shi makarantar akwai haramun a ciki. To haramun ɗin kuma tana tasiri. Shi yasa ai wasu malamai, kamar yadda Muktar Ash-Shanqiti ya kawo a cikin Adwa'ul Bayan, ya ce wasu malamai sun fassara ayar akan cewa su ne wanda ba sa ciyar da haramun wa iyayensu, a iyalansu, ba sa ciyar da haramun zuwa ga iyalansu. Haka suka fassara wannan aya. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu, ay lam yusrifu shine suka ce ba sa israfi wurin ciyar da iyalansu da haramun, domin ciyar da haramun yana tasiri akan tarbiyya, rashin tarbiyya kuma yana haifar da rashin tsaro. To kaga shi wancan na farko Allah ya azurta shi kuma yana ciyarwa gwargwadon iyayen da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi, da yawa ko kaɗan, yana ƙoƙari wurin sauke hakkin iyalansa. Don haka sai a samu Allah Maɗaukakin sarki ya mishi albarka, duk da cewa jarabawa tana iya zuwa a cikin ‘ya'ya. Wani Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da shi, ka tarbiyyantar da shi, ka ba shi tarbiyya, ka ba shi komai, amma kuma sai Allah ya maka jarabawa ya zanto a mara tarbiyya. To amma mafi yawanci kashi 99 abin yana farowa ne daga iyaye, daga iyaye. To sai shi kuma wanda ba shi da shi ba, wanda ba shi da shi, ko kuma kaɗan ne abin da yake samu. To idan aka samu yana da tarbiyya, yana da imani da yawa, sai ya haƙura da ɗan kaɗan, sai Allah ya albarka a cikin ɗan kaɗan ɗin, shi ma sai kaga an samu iyalai masu kyau. Amma wanda kuma ba shi da wadatar zuci ba, yanzu mu ɗauki misali a rayuwar da muke ciki, ɗauki ƙaramin ma'aikaci, ana biyan shi 30,000 aka ce, ko haka ne? Ana biyan shi 30,000. Na? A wasu wurare, a wasu wurare in ji malam. Ana biyan 30,000, ɗauka ana biyan 30,000. Amma kuma buhun shinkafa kuma 20,000 da wani abu ne. Yana da 'ya'ya guda biyar. Kuma ka ɗauka masinja ne ko security, wanda yake masinja ko security ma kuɗin shi ya kamata ya fi na kowa yawa, in aka zo kama ka shi za a fara da shi ko? To amma shi ne kuɗin shi ɗan kaɗan. Ka ɗauka misali a ce jami'in tsaro ne, kuɗin da yake ɗauka ɗan kaɗan. Gashi yana da 'ya'ya biyar misali, ko 'ya'ya uku ko 'ya'ya huɗu. A cikin abin da aka bashi zai sai abinci ko? Ƙila wani zai yi rashin lafiya. Sannan zai biya kuɗin makaranta. Sannan shi ma zai makan shi wani abu. Sannan akwai buƙatu na yau da kullum, za a sai sabulu, za a sai omo, amma kuma albashin shi 30,000 ne. Irin wannan in ba a samu mai imani ba, idan bayan ɗinka ya biyo ta hannun shi a matsayin shi na masinja ba sai ya sa a ƙarƙashin kafet ba. A ta nema ba a gani ba, in ya zo ka ce in kana so sai ka biya ka ba da wani abu zan nemo maka shi inda yake. To kaga wannan babu kana'a, babu wadatar zuci, shi ma yana kaiwa zuwa ga a ci haramun. Duk da cewa shari'a ba ta baka dama ba ne kai haka. To wannan yana kaiwa zuwa ga mutum ya samu haramun kuma ya ciyar da iyalai, sai a samu iyalai mara tarbiyya, sai a samu taɓarɓarewar tarbiyya. Kaga me ya kai shi zuwa ga cewa har ya yi wani abu, ya koya wani abu, ko kuma ya saci wani abu a wurin aikinsu wanda zai samu kuɗi don ya biya ma kanshi buƙata. To duka wannan rashin samun tarbiyya ne na rai yake haifar da haka, kuma daga haka haka ɗin shi ne sai ya haifar da rashin tsaro. In bai samu ba shi ne sai a haɗa baki da shi a yi sata, a haɗa baki da shi a kashe wani, a haɗa baki da shi a saci kayan wani. To duka wannan yana tasowa daga rashin ciyarwa ko kuma a ciyar da abin da yake haramun ne. Shi yasa amma su bayan Allah madaukakin sarki mai rahama, su idan za su ciyar lam yusrifu. Kamar yadda in Allah ya kai mu gobe za mu ji tafsirin da malamai suka yi game da wannan aya. Lam yusrifu ba sa ɓarna wurin ciyarwa, ba sa wuce iyaka wurin ciyarwa, ba sa ciyar da iyalansu da haramun. Duk abin da Allah ya ba su gwargwado shi suke kawowa.
Walam yaqturu, kuma ba sa ƙauro, ba sa hana. Kaga ai akwai ɗaya daga cikin matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ta kawo kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace gashi yana da shi, amma ya manzo Allah, ba ka ba mu abin da zai ishe mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga yau idan bai ba ku abin da ya ishe ku ba, ku ɗauki abin da zai ishe ku, amma kar ku ƙara akan haka. 500 ne zai ishi iyalanka a rana, amma sai ka ɗauki 200 ka ba su, sai ka fita. Kaga ai akwai matsala, ba tsaro a gida kenan, ba a samu taɓarɓarewar tarbiyya, baka ciyar yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu zo da akan wannan aya mai albarka. Malamai sun yi bayanai mai yawa a ciki, kuma yana da alaƙa da tattalin arziki wanda za mu bayani a kai insha Allah Allah ya kai mu gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadr. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wanda ake yantawa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Allah roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk wani musulmi da yake da buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya biya masa bukatunsu na alkhairi. Ya Allah, wanda suke tsoron wani sharri, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Mu kuma in ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shugabannin mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu jagoranci, Allah ya taɓa zukatansu, ya ba su ikon aiki da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana da albarka da alkhairi da arziki mai yawa a cikin wannan ƙasa ta, ya kare mu daga sharrin fitintunu na kisa, fitintunu na garkuwa da mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga shi. Masu yi, Allah ya shirya da su, masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ka fi mu sanin yadda za mu yi da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah Maɗaukakin sarki ka sada mu da dukkan alkhairi, ka nisantar da mu daga dukkan sharri. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.